أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Rantsuwa da Ubangijinka ba za su yi imani cikakke ba har sai sun hukuntar da kai cikin abin da ya rikice tsakaninsu.
الآية.
Karanta aya har ƙarshenta.
فسلب اسم الإيمان عمن وجد في صدره حرجا من قضائه ولم يسلم له.
To kaga a nan ayan nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya toɓe sunan imani ga mutumin da ya samu kunci a zuciyarsa idan shugaba ya yanke hukunci. To kaga ko wannan babban magana ce. Babban magana ce. Idan fa aka ce hukunci, ma'ana doka mai ƙarfi wacce za ta tabbatar da sulɗani a kanka, kai wanda aka kafa wa dokar, ka rankwafa a ƙarƙashin wannan doka. To Ubangiji ya ce wanda za a yi wa haka 100% sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yadda da hukuncin da ya yanke. In ya yanke hukuncin, ko kai aka yi wa hukuncin ko a kanka aka yanke hukuncin, to ka ji farin ciki a ranka. Ka yadda da cewa wanda yi hukuncin shine macancanci da ka bi shi.
ومن تنقصه فقد ناقض هذا.
Duk wanda idan gana tawaya ga shugaba ya warware wannan hukunci.
وقال الله تعالى:
Allah madaukakin sarki ya faɗa,
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
Yana daga hujjar da ake kawowa duk mutumin da ita wai daraja annabi a kashe shi, to shine wannan aya. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imanin nan, yana nufin da sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada in so maganin kar ku ƙara ɗaukaka muryarku akan muryar manzon Allah. Kar ku ƙara ɗaga muryarku. Wannan aya tana daga ayar da take gyara wa bayi zama, tana daga ayar da take kama hannun bayi ta nuna musu yaya manzon Allah yake. Sayyidina Abubakar kaga dai matsayinsa ko? Shine saniya sunaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi. Sayyidina Abubakar shine sahibihi ɗin nan, wannan ya ishe shi mukami. Sayyidina Umaru sahabin manzon Allah ne, maɗaukaki ne, kuma shine halifa na biyu daga halifofin manzon Allah. Kuma ya samu muwafaka ta saukar Qur'ani gurare daban-daban a Qur'ani. Sannan manzo Allah ya ce fitina ba za ta tashi ba muddin Umar yana raye. Duk kaga darajojinsa ne. Kuma su biyun nan masu matsayi ne a gurin Annabi. Allah ya girmama su. Karewa matsayi ma yanzu tare suke a kwanci a makwanci ɗaya. To su biyun nan sai na Umar, sai na Abubakar ya ce ya Rasulallah, wannan ayarin matafiya da suka zo suka yi imani, ina so ka ɗauki ɗaya daga cikin sahabban nan ko a ƙarau ɗan Habisu ka sa ya zama shugabansu. Sayyidina Umaru sai ya ce a'a, ni a fahimta ta abin da ya fi ya Rasulallahi ka sa musu a ƙaƙau ɗan Amru ya zama shugabansu. Kaga a ciki ba maslahar gidan Sayyidina Abubakar ko maslahar da ta shafi kansa, maslahar addinin musulunci ce, maslaha ce ta wasu al'umma da ake ganin idan an musu haka za su samu nasara. Maslaha ta Sayyidina Umaru ba maslaha kansa ya ɗauka ba, ba maslaha wani abu ba, nagartar wanda za a dora din ya hanga da cewa zai zama abin alkhairi a tare da su. Duk a ciki babu wani wanda yake niyyar a in an zaɓi nasa iyi kuɗi ko iyi wani abu. Musulunci suke so su yi aiki.
Amma tare da haka Allah ya saukar da wahayi, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya kai kuka yanke hukunci, manzon Allah bai yanke hukunci ba. Kuma a nan akwai babban karantarwa da muka gani ta lamarin addininmu, cewa yanzu ba harkar zaɓe ake yi ba, demokuraɗiyya. To yanzu kaga da wannan aya Allah ya nuna mana cewa wato ita demokuraɗiyya ƙofa ce ta buɗewar fitina tsakanin al'umma. Siyasa ba, zaɓe, muddin aka yi haka dama Yahudawa sun leƙa sun gano wannan ƙofar. A ce ku da kanku ku zaɓi wanda ya dace da ku, ta ina? Wallahi ba zai yiwu ba, ba dama. Ku zaɓi wanda ya dace da ku, ya shugabance ku, ya yi muku adalci. Wannan har gobe ba za a taɓa cin nasara kan wannan abun ba, tunda ba ita ce hanyar da manzon Allah ya bi ba. Shi hanyar da shugaba ya bi shi ne zai zaɓi wanda zai zama shugaban ku. Cewa ne kai ne shugaban al'umma kaza, wane je ka ka zama gwamna a guri kaza, bisa duba da nagartarsa da mutuncinsa da komai da yadda Allah ya sanar da shi, ce je ka yi hukunci kaza. Amma shi ɗan adam da an buɗe ƙofa, a kai ne da kanka za ku haɗu ku zaɓa. Malam, ƙofar munafunci an buɗe ta, ƙofar jayayya da Allah an buɗe ta, ƙofar zage-zagen ƴan uwa an buɗe ta, ƙofar cin mutunci an buɗe ta. Ko duk ba ga haka ba? To daga nan Ubangiji ya ce da manzon Allah, ya gaya wa sahabban annabi, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ƙara ɗaga muryar ku a gaban muryar manzon Allah, wala tajharu lahu bil qawli, kai murya ma ku fito da ita a gaban sa kuna faɗa, kar ku ƙara. Shi Allah ya ce dalili, to abin da yasa alƙali ya kawo wannan ayar, saboda faɗin Allah da ya ce an tahabata amalukum, saboda ina jiye muku tsoron idan mas'ala ta zo kowa i buɗe baki ya magana, manzon Allah bai magana ba, Allah ya ce zan rushe ayyukanku dukkaninsu gaba ɗaya, wa antum la tash'uruna, kuma ba ku san na rushe aikin ba gaba ɗaya, sai dai a tashi alkiyama ku zo ku tarar gaba ɗaya akawun ɗinku na aikin alheri ya zama zero. Me yasa? Saboda kun ɗaga muryarku a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ya zama wajibi a kiyaye darajar shugaba, wanda Allah ya rushe aikinsa gaba ɗaya, ina zai kai shi? Wutar jahannama. To da haka kashe shi ma a duniya ai shine ma mai sauƙi fiye da wannan wutar ta jahannama. Duk masifar da ɗan adam zai gamu da ita a duniya mai sauƙi ce koma bayan ya gamu da azabar Allah. Bisa da suka zo suna faɗa, munafukai suka haɗu suka ce la tanfiru fil harbi, yanzu a wannan zafin nan za ku zo, annabi ya ce za a tafi wai Tabuka, kar ku yanzu kwa fita a cikin wannan zafin ranan nan da tashin hankali. Sai Allah ce da manzo Allah, qul naru jahannama ashaddu harra, ka gaya musu wutar da na tanada ba ta fi zafi ba? Ka gaya musu gwara su bi ka don kasu fada jahannama, ita wutar jahannama ta fi zafi. To kaga an faɗi wannan aya.
ولا يهبط العمل إلا الكفر.
Babu abin da yake ɓata aiki ko sai kafirci.
والكافر يقتل.
Shi kuma sai a kashe shi wanda ya kafirta.
وقال الله تعالى:
Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa,
وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله.
idan su munafukai suka zo sai su dinga gaishe ka da abin da ba da shi Allah ya ce a gaishe ka ba, ya su dinga cewa assalamu alaikum, mutuwa ta tabbata a gare ku. Wai suke gaya wa shugaba haka, mutuwa ta tabbata a gare ku. To sai Allah ya ce Wa iza ja'uka, idan suka zo ma, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, sai su dinga gaya maka wayannan kalamai. To
ثم قال
to sai Ubangiji ya ce tunda suke gaya ma kalmar da ban yadda a gaya ma ita ba,
حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Allah ya ce jahannama ai ta ishe su. Jahannama duk wanda i gaya ma kalma, kaga ai ce suke assalamu alaikum, sai a ji kamar an ce assalamu alaikum, wai mutuwa ta tabbata a gare ku. To shikenan sai Allah ya ce tunda suke gaya ma haka ya Rasulullah, to Allah ya ce ka gaya musu wutar jahannama akwai faɗi, ta ishe su dukkaninsu, zan watsa su a ciki.
وقال تعالى
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa,
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن.
daga cikinsu akwai waɗanda suke dangana cuta ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai su dinga cewa wai shi jiyau ne.
ثم قال
Sannan sai Ubangiji ya ce,
والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
to ku duk wanda ya cuci manzon Allah, azaba mai zafi ta tabbata a gare shi. In dai mutum ya cuci annabi, to sai Allah ya masa azaba. Shi yakan ce da mu, duk inda zaka je kai wani kuskure, Allah ya gafarta ma. Amma akwai inda baya gafara. Nan gurin idan aka yi kuskure, to tangaran ne ya karye. Masana ku suna cewa hayhata yarta ibu zujaju idan fa'a. Ba za ta yiwu tangaran kwalaban lemu ga misali ta faɗo ta tarwatse a ce an samu wani da shi aikinsa sana'arsa ya gyara wannan kwalabar ba. A sai dai a tattare ta a zuba a shara zubar da ita. To rawukan bayi in dai suka taɓa janibin annabi, to kaman haka suke dawowa. Sai dai a tattara su a ma'anar halara, Allah ya zubar da su a jahannam. Kar ka yadda duk juyin da za a yi kafa ka ta zame akan annabi. Kar ka yadda duk faɗi tashin da za a yi, kar ka yadda a zo a tattauna da kai akan annabi. In ba zama za ku faɗin martabobinsa da alkhairinsa ba, ku ji zuciyarku tana tashi daga inda take tana ƙara dannawa cikin ilimin zatin Allah. To sai wannan. Amma duk Allah ne faɗa, wallazina yuzuna rasulallahi, duk wanda ya cuci annabi Allah ce sai ne masa azaba wallahi, kuma azaba mai zafi. To kaga mutum ko ai yana da hankali, ai ba ya soma ba. Ya soma ba. Tsakaninmu da shi sai yawan salati, sai yawan girmamawa, sai duk hanyar da za ta kai mu zuwa samun salama a tare da shi, to ita ake bi. Amma duk sanda mutum ya ratse ya tafi inda zai cuci shugaba, ya halaka, ya halaka. Ƙwarai. Da
وقال تعالى
Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa,
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
idan ka tambaye su sai ka ji suna cewa kawai dai mu muna kutsawa ne a cikin kuma muna yin wasa.
إلى قوله قد كفرتم بعد إيمانكم.
Har izuwa faɗin Allah da ya ce haƙiƙa kun kafirta bayan imaninku.
قال أهل التفسير
Mabota tafsiri suka ce,
كفرتم بقولكم في رسول الله صلى الله عليه وسلم.
kun kafirta da maganar da kuke faɗa a janibin manzon Allah. Mutane a kiyaye shi, a kiyaye masa daraja, kiyaye masa alfarma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren alfarmarsa da matsayinsa ba zai gani ba. Ba zai gani ba. Isa Allah yake so a sallama masa. A sallama masa, a miƙa wuya a gare shi, a yadda da shi, kuma a yi masa hidima har ajali ya same ka. Ƙwarai, kai tai masa hidima, kai ta bin hanyarsa. Hanya in aka ce ita ya bi, to kai ma ka bi nan gurin. Idan bai bi hanya ba, Kar ka bi ta. Fa mazhabu ghairil hashimi lastu azhabu. In dai hanya ba ta annabi bace, wallahi ba zan bi ba. In ka ganna ina bin hanya, to ta manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To
وأما الإجماع فقد ذكرناه.
Amma ijma'in malamai akan kashe wanda ya faɗi bakan magana ga manzan Allah, to mun faɗi wannan ijma'in.
وأما الآثار
To amma hadisai,
فحدثنا الشيخ أبو عبد الله أحمد بن محمد بن غلبون عن الشيخ أبي ذر الهروي إجازة قال: حدثنا أبو الحسن الدارقطني وأبو عمر بن حيوية حدثنا محمد بن نوح حدثنا أبو العزيز بن محمد بن الحسن بن زبالة حدثنا عبد الله بن موسى بن جعفر عن علي بن موسى عن أبيه عن جده عن محمد بن علي بن الحسين عن أبيه عن الحسين بن علي عن أبيه
Daga sayyidina Aliyu, Allah ƙara yadda gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa:
من سب نبيا فاقتلوه.
Duk wanda ya saki harshensa ga wani annabi a kashe shi.
ومن سب أصحابي فاضربوه.
Wanda duk ya zagi sahabbai na, ku yi masa mugun duka.
وفي الحديث الصحيح
Ya zo a cikin ingantaccen hadisi,
أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتل كعب بن الأشرف.
A manzan Allah ya yi umarni a ji a kashe Ka'abu ɗan Asharafu. Wani mutum ne mai kuɗi, ƙarewa ma estate ne da shi guda. Duk wanda ka gani a cikin wannan estate ɗin nasa ne, yaransa ne da dogarawansa, mai dukiya ne. Amma aikinsa ya kirawo makaɗa da mawaƙa a zauna a dinga karanto addinin musulunci, ana masa zambo, sai a taɓa darajar sahabban annabi, mutanen annabi, a tai musu zambo, har ya sa ma shugaba a faɗi kalamai marasa daɗi a kansa. To wannan hukuncinsa a gun Allah a kashe shi. To shine shugaba ya naɗa tawagar su Muhammadu ɗan Maslamatu, wani ƙasaitaccen shugaba, wani ƙasaitaccen sahabi mai girman daraja, Muhammadu ɗan Maslama. Ya ce to su za su je da tawagarsu, suka je ku a cikin duhun daren nan suka kashe shi.
وقوله من لكعب بن الأشرف فإنه يؤذي الله ورسوله.
Da faɗan Manzan Allah ya ce wa zai isan mana da Ka'abu ɗan Asharafu, domin shi yana cutar Allah, yana cutar manzan Allah.
ووجه إليه من قتله حيلة دون دعوة.
Na? Eh, za a faɗe.
نعم.
Eh, haka ne.
دون دعوة
To,
بخلاف غيره من المشركين.
Kaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskantar da wanda ya kashe shi kisan gyalla, ba tare ma da an je an gaya masa an ce ka tuba daga abin da kake ba. Amma sauran kafirai annabi ya tura kashe su? Ya tura kashe su ba. To kaga ashe shi wannan aikin na taba shugaba ne. Dan mutum yana cewa Allah guda uku ne, ina ruwanmu da shi? In ma miliyan ya ce allolin guda miliyan ne, ya je ta yin abin sa, wannan abin da ya shafe shi. Amma akwai wani jallayi da ba a tabawa. In ya taba nan, to billahi lazi sai ka daina numfashi. Ƙwarai. Ya ce a je a kashe shi. Aka fuskantar da wanda za su je su kashe shi. Shine a nan aka ga wani abu na ban mamaki ran da aka dawo a garin mugun sara da aka kai wa Ka'abu, aka sari kafar sahab Muhammadu dan Maslamatu, da aka ɗaya daga ciki ya kawo saran takobin ne tun daga kan wannan gwiwarsa sai da aka dare zuwa agararsa, nama ya sauko ƙasa ya zube gaba ɗaya, ga karaya, sun ga mummunan ciwo mata. To sun taho sun dai kashe Ka'abu ɗan Asharafu. Ka taho suka ce da shugaba an samu nasara, Amma an samu tsautsayi. Shugaba yana munna da abin da ya faru. Me ya faru? Ce wannan sahabin naka ne garin kaiwa shi Ka'abu sara aka sharbe masa kafa yanzu. Yanzu naman part, naman kafa gaba ɗaya ya sauka ƙasa. Ga ƙashi ya kare. To ya za a yi? Haba malam ya gamu da shugaba. Ko cewa zai aje a dawo? Ko aje a samo itace da bulo inci 9 a shirya masa a gafarsa? Na kaifin ya wuce haka malam. Sai ba shari'a ta ina gashi ne ce to ko da ka dokin ka kusa ko da shi. Sai ‘yan yatsunsa guda 5 ɗin nan ya sa ya riƙe ‘yan yatsunsa guda, ‘yan yatsun kafa ya riƙe kur. Yana riƙe su ko minti ɗaya ba ba, isa ke shi ya ce, tashi gawar ke. Tashi ka tafi inda za ka. Malam ba sai sauko ba suka ga kafa ta koma inda take. Sun ga sarkin azama kenan. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaji. To wannan abin da ya tura aka kashe Ka'ab dan Asharafu, ai shari'a ce. Idan ƙarfin azima sai tashi ba daga gida zai kashe shi ba? Zai ce a yanzu yanzu a shafa samuwar sama gaba ɗaya? Fuka hatu dan Amiru ba shafe shi aka yi ba? Daga cikin mustahzi'una? Ce Allah ina so ka isan mun da wani da wani da wani da wani. To a cikin yadda fuka hatu dan Amiru. Fitowa yana cikin tafiya sai kurin a filin Allah fa ya kaga baya nan. To har yanzu ba a gan shi ba. Ya gamu da tashin hankali. To wannan turawar aje a kashe shin shari'a ce aka nuna wa mutane. Da.
Wa'allala bi'azahu lahu.
Kuma shugaba ya ce dalilin da isa na tura aka kashe shi saboda yana dangana cuta a zatin ƙwarai.
Fadalla anna qatlahu iyyahu bi ghairi al-ishrak bal lil adha.
Sai aka gano cewa kashe shin ba dan yana shirka da Allah ba ne. In yana shirka da Allah ne ai ta turawa kowane kafiri a shari'ar manzo Allah ce a je da daddare gida a haura a kashe shi. Haka ne? Ba haka ba ne. Sai ma kyakkyawan mu'amala tsakanin mu da su. Amma mutum ya taba shugaba to yi kenan. Magana ta kare. Ta.
وكذلك قتل أبا رافع.
Haka nan shugaba ya kashe wani da ake kiransa Abu Rafi'in.
قال البراء.
Bara'u ya ce,
وكان يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويدين عليه.
Ya kasance aikinsa yana cutar da shugaba kuma ina taimakawa in za a yaƙi annabi ya ba da kuɗi. In dai kuna so ya baku kuɗinku, to ku je ku ce kuna shirin yadda za ku yaƙi manzon Allah. Zai ba ku dukiya mai yawa. Shi aikinsa kenan.
وكذلك أمره يوم الفتح بقتل ابن خطل وجاريتيه.
Haka nan kuma ranar fatahu Makka, kaga shugaba ya ce kar a taɓa kowa, wanda duk ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda ya shiga haramin Makka ya tsira. Amma a nan manzo Allah ya ce akwai waɗanda ko da mayafin Ka'aba suka lulluɓa a yanka su. A yanka su. Ƙwarai. To a ciki akwai Ibn Khadalin da waɗansu kuyanginsa guda biyu, su aikinsu jefa baƙaƙen maganganu ga shugaba. To su ma a ran nan aka kashe su.
وفي حديث آخر.
Ya zo cikin wani hadisi daban.
أن رجلا كان يسبه صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya kasance yana jefa bakan magana ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال من يكفيني عدوي.
Shugaba ya ce wa zai isan min da wannan maƙiyin nawa?
فقال خالد أنا.
Khalid dan Walid ya ce ni ne nan ya Rasulullah.
فبعثه النبي صلى الله عليه وسلم فقتله.
Sai shugaba ya aika shi ya je ya kashe shi.
وكذلك أمر بقتل جماعة ممن كان يؤذيه من الكفار.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a kashe waɗansu jama'a daga waɗanda suka kasance suna cutarsa daga cikin kafirai, suna jefa baƙaƙen maganganu a gare shi.
كالنضر بن الحارث.
Kamar Nazar ɗan Harisu a dagar Badar da aka kamo shi a fursunonin yaƙi, shugaba ya ce a kashe shi. Sayyidina Ali ne ya kashe shi.
وعقبة بن أبي معيط.
Da Uqbatu ɗan Abi Mu'aydin da yasa aka ɗora wa manzon Allah mahaifar raƙumi, shi ma manzon Allah ya ce a kashe shi.
وأيد بقتل جماعة منهم قبل الفتح وبعده.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya alƙawari zai kashe wasu jama'a daga cikin su gabanin fatahu Makka da bayan fatahu Makka.
وقتلوا.
Duka sai da aka kashe su.
إلا من بادر بإسلامه قبل القدرة عليه.
Sai dai wanda kafin a kama shin ya zo ya ce ya yi imani da annabi, to shi wannan sai a ƙyale shi. Kaga a cikin irinsu ne suka abu ko? Ka Abu ibni Zuhair, babban sahabin nan wanda zaka ji shehu yana yawan faɗarsa.
الله.
Inna Ka'abun nan shehu yana jinjina lamarinsa. Shi ma an ce in duk inda aka kama shi a fille makai, ya rasa inda zaki ya ɓuya, ya ji ɓuyan a haka zan rayu, gashi duk inda na fita an ce a kama ni, kuma ɓuya ya yiwu in rayu a haka. To shi ne kaga hikiman nan ta zo masa, yadda a duhun dare an idar da sallah asuba sai ya shigo masallacin shugaba, aka yi sallah da shi, gashi ko bai musulunta ba. Ya Rasulallah, Ka abu ne ya aiko ni gurinka, ya ce yana so yana ba da haƙurin laifin da ya yi, kuma ya ce idan har ya zo ya tuba za ka yafe mar? Shugaba ya ce me zai hana in yafe masa? Zai yafe masa zan yi, da ya tuba da abin da ya yi ne masa afuwa. Ya ce dama ni ne Kabu, don idan ka ce sawa za ka yi a kashe shi sai in ce to ba in je in gaya mar, shi ne ba za ka gana dawo ba. Amma tun da ka ce za ka yafe mar, to ni ne kawo. Ba malam, ba sai fara kasida ba. Banar su'adu faƙal bil yawma matabulu mata yawmin isar halami da makabulu wa su'adu galatul bayni izrahalu illa agannu garizat darfi makhulu. Yana tarera malam sai aka sake shiru a masallacin. Shugaba yana zaune yana jin yadda yake kada zaren gwana a cikin waƙa, yana yi yana yi. Shugaba yana nuna wasu Abubakar, kuna jin abin da yake faɗa? Kuna jin sa? Yana yi yana yi yana yi, ciki yana cewa umbitu anna rasulullahi aw adami, ce an bani labari an ce wai ka ce duk inda aka ganni a yanka ne. Ce wal afu inda rasulullahi mafa'ulu, ni ku na gaya musu cewa afuwa ita ce aikinka, ba kashe mutane ba. Yayi tai yayi tai yayi tai. To shine ya zo innar rasula la nurun yustada'u bihi muhannadin min sufillahi maslulu. Ai take sai shugaba ya cire mayafinsa sai ya lulluba masa a jikinsa. Wannan wa Shehu Ibrahim yana yawan faɗan wannan ke falifin Zuhairin kad ajasta bi burdati, ce ajazhu bi bardin la tanahu lahibu. Haka shehu yakan faɗa, ke wannan bargo ya tsone mana ido, bargon nan ya gigita mu, yana jikin sayyidul wujudi. Shugaba iciro shi ya lulluɓa mar saboda ya masa afuwa. To kaji sai na Ka'abu to yana cikin layin wayanda da aka ce in an kama su kashe su za a yi. To kuma shikenan sai ya zama ba karewa ma liƙi aka yi masa.
الله أكبر.
To
وقد روى البزار عن ابن عباس.
Bazzaru ya rawaito Daga Ibn Abbasin.
أن عقبة بن أبي معيط نادى: يا معاشر قريش، ما لي أقتل من بينكم صبرا.
Lokacin da aka kama Uqbatu dan Abi Mu'aydin a cikin fursunonin yaƙin Badar, sai da aka taho hanya, shugaba ya ce za a gama da shi, yake cewa ya ku taron Qurayshawa, me ya samu an za a kuna kallo za a kashe ni a banza, ban yi laifin komai ba, in ji shi. To.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: بكفرك وافترائك على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah ya ce da shi dalilin da za a kashe ka a yau saboda kafircinka da kuma ƙagen ƙarya da kake yi ga manzon Allah.
وذكر عبد الرزاق.
Abdurrazzaqi mai musannaf ya rawaito, ya ambata.
أن النبي صلى الله عليه وسلم سبه رجل فقال: من يكفيني عدوي؟
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya saki harshe gare shi, sai shugaba ya ce waye zai isa mana da wannan?
فقال الزبير:
Sai Zubair ya ce ni ne nan ya Rasulullahi.
فبارزه فقتله الزبير.
Sai ya fito na fito da shi, Zubair dan Awwamu ya kashe shi.
وروي أيضا.
An rawaito har ila yau.
أن امرأة كانت تسبه صلى الله عليه وسلم.
Wata mata ta kasance tana jefa baƙaƙen maganganu ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
قال: من يكفيني عدوتي؟
Shugaba ya ce wa zai isan min da wannan muguwan mata mai kiyayya a gare ni?
فخرج إليها خالد بن الوليد فقتلها.
Khalid Khalid dan Walid ya je ya kashe ta.
وروي أن رجلا كذب على النبي صلى الله عليه وسلم.
An rawaito cewa wani mutum ya yi ƙarya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فبعث عليا والزبير إليه ليقتلاه.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aika Aliyu, Sayyidina Ali kenan, da Sayyidina Zubairu dan Awamu dan su je su kashe wannan mutum. Amma da suka je ba su same shi ba, wani muciji ne izo ya kashe shi. Wani muciji ne, wani gari ya je ya ce wai shugaba ya ce wai su masa aure, kuma su ba shi adadin kuɗi kaza, kuma su ba shi kaza, su ba shi kaza. Suka ce anya shugaba wannan ba irin yarensa ba ne wannan, irin abin da za ka ga ana yi yanzu. Tun sai ya tafi wani can wani surkuki sai ya ce shi ɗan shewa larazumi ne. To a yi hidima iyakarta kenan. Daga nan ya tashi ya koma nan, daga nan ya tashi ya koma nan, haka ake ta yi. To ba kyau, haramun ne irin wannan. To.
وروى ابن قانع.
Ibn Qani'in ya rawaito.
أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa wani mutum ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال: يا رسول الله.
Sai ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
سمعت أبي يقول فيك قولا قبيحا فقتلته.
Eh, babana ne na ji ya faɗa ma bakan magana, to amma na fille maka kai fa.
فلم يشق ذلك على النبي صلى الله عليه وسلم.
Kaji haka su dama shi san annabi sai fa ya goge kowa fa. Kalmar nan da shi ya faɗa haka take. In shugaba ya kafa a zuciya to shine zai istilayi a kanta, komai kuma ya dawo ƙasansa. Ƙwarai in ba a samu haka ba har yanzu akwai tafiya. Sahabbai yanzu ga ɗan Sayyidina Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Ubayy ɗan Salul. Ubayy ɗan Salul fa akwai ɗansa tataccen sahabin annabi nagari salihi, wanda an faɗe sai dai ka ce radiyallahu anhu. Lokacin da ya ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azalla, idan muka koma Madina sai masu ƙarfi sun kori masu rauni. Wai shi abzatansa shi Ubayyu dan Ka'abu a Ubayyu bin Salul su ne masu ƙarfi, shugaba da sahabbansa su ne masu rauni a nasa karatun. To tun da ifaɗa haka sai Allah ya ce Walillahi al'izzatu wali rasuli. Ka san in dai mutum ya gaya wa annabi magana sai Allah ya gaya masa. Ka ce idan aka koma sai masu ƙarfi sun kori masu rauni, to shine a ilimin balaga suka ce alƙaul bil mujabi kenan. Idan an zo hujjatayya ka faɗi magana, shi abokin husumar taka ya ce ni ma na yarda da maganar, sai dai kai ta inda ka faɗe ta ba ta nan ni ma na fahimce ta ba. Kaga Allah ya ce ni ma na yarda da haka. In an koma Madina wallahi sai mai ƙarfi ya kori mai rauni. Yadda ka faɗa kai Ubayyu ɗan Salul shugaban munafukai, sai masu ƙarfi sun kori masu rauni in an koma Madina, to nan ma fada Allah mun ya tabbatar da haka. In an koma Madina mai ƙarfi tabbas zai kori mai rauni. Amma mahallin maganar waye mai raunin kai a ganinka, waye kuma mai ƙarfin kuma? Ya Allah ya ce to ga ansa nan, walillahi al-izzatu walirasulihi walil mu'minina. Allah ya ce in kana neman izza sai nan gurina, kana neman izza sai gurin Annabi Muhammad. Su waɗannan almajiran nasa da kake ganin masu rauni ne, to masu ƙarfi ne, masu buwaya ne. Nisa kana son manzon Allah to zaka samu izza. Shehu ya ce fali izzatun bil Mustafa. Ni izzata da annabi nake yi. Yayi Allah ya shaida ya ce duk mai san annabi yana da izza, to kai da haka. Karka ce kai wulakantacce ne kai. Karka yadda da wulakanci. Kana son manzon Allah. Allah ya tabbatar da izza ga masu san annabi. Ya sa musu wadar zuci, ya sa musu wadata, ba sa wulakanta kowa, amma kuma ba sa tumasanci, ba sa yi ƙwarai. To haka ne. To mu je.
وبلغ المهاجر بن أبي أمية أمير اليمن لأبي بكر رضي الله عنه.
Labari ya zo gurin Muhajir ɗan Abi Umayyata sarkin Yaman.
لأبي بكر رضي الله عنه.
Ga Sayyidina Abubakar, ya kai bayani ga Sayyidina Abubakar, Allah ya daɗe shi.
أن امرأة هناك في الردة بلت بسب النبي صلى الله عليه وسلم.
Wata mata ta yi waƙa a ciki ta faɗi baƙan magana ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقطع يدها ونزع ثنيتها.
Sai ya gutsire mata hannu, ya cire mata haƙoran gaba.
فبلغ أبا بكر رضي الله عنه ذلك.
Sai labari ya zo wajen Sayyidina Abubakar cewa ga abin da aka yi mata.
فقال له لولا ما فعلت لأمرتك بقتلها.
Sayyidina Abubakar ya ce to haka aka gaya ma hukuncin in an faɗi baƙan magana ga annabi, a gutsare wa mutum hannu, a fasa ma baki, a cire ma haƙora, wa ya gaya ma? Kashe ta za ka yi.
لأن حد الأنبياء ليس يشبه الوجود.
Domin haddin annabawa bai kama da sauran haddodi ba.
وعن ابن عباس.
Ibn Abbasin ya hakaito.
حجت امرأة من خدمة النبي صلى الله عليه وسلم.
Wata mata daga kabila Khadamatu ta yi hija'i ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال من إياه؟
Sai ya ce waye zai isan min da ita?
فقال رجل من قومها.
Sai wani mutum daga cikin jama'ar Khadamatu sai ya ce ni ne zan je in kashe ta ya Rasulullahi.
فنحر
Ya tashi ya je ya kashe ta.
فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari.
فقال لا ينتفع فيها عن ذلك.
Shugaba ya ce kai daidai, ba kuma abin da zai faru. Ba za a yi komai ba. Ma'ana ka kashe banza ke. Haka ne mana. Ine layan ta ɗihu fi ha'an zani. Akuya biyu ta yi ko wasan kokawa akan wannan maganar taka, shi ma yana daga cikin kalaman da a bakin annabi aka fara jin su. Wannan layan ta ɗihu fi ha'an zani. Kaga Anzani ai akuya biyu kenan. Manzo Allah ya ce to ka san akuya da akuya zaka ga suna wani wasa haka, sai ɗaya ta miƙe tsaye, ɗaya ta miƙe tsaye, sai su zo, amma karo na wasa suke yi ko? Karon wasa ne wannan, ba na gaske ba, irin na raguna suke yi ba. Sai ta miƙe tsaye sai ta durgo haka. Manzo Allah ya ce kowannan ba za a yi ba, dan ka kashe wannan matar ba abin da zai faru. Ƙwarai. Bisa shugaba ba wasa ba ne. To shine sai ka ji wai irin turawan yamma da orientalist sai su ɗauko irin waɗannan hadisan, sai su ce to yanzu gashi nan addinin musulunci banda kace-kace da mutane ba abin da ake yi. Sai su ta faɗa irin waɗannan, ai an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. To shi ko su kuma waɗanda aka kashe ɗin ba ku ga abin da suka yi ba? Eh? Ko su abin da suka yi ɗin ba komai? Ba haka ba ne. Shi kuma wanda aka yi wa hakan halifan Allah ne. Shi kuma Allah ya wajabta sai an kare martabarsa. Duk wanda ya taba shi ya bi doron ƙasa ma gaba ɗaya. Kashe shi ko ya ce ya tuba, ba za a karɓi tubansa ba. Kashe shi za a yi. Ƙwarai. Ƙarasa.
وعن ابن عباس.
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi ɗan Abbasin.
أن أعمى كانت له أم ولد تسب النبي صلى الله عليه وسلم فيزجرها فلا تنزجر.
Wani makaho ina da wata kuyangarsa, aikinta ta dinga jefa baƙaƙen maganganu ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya dinga gaya mata ki daina yin haka, ba a yi. Falatan zajuru, amma ba ta
كانت ذات ليلة.
To ba ta denawa, ba ta jin magana. To wani dare
جعلت تقع في النبي صلى الله عليه وسلم وتشتمه.
Tana jefa baƙaƙen maganganu ga shugaba.
فقتلها.
Wannan makaho ya tashi ya laluba ya samo inda take yanka ta.
وأعلم النبي صلى الله عليه وسلم بذلك فأهدر دمها.
Ya tashi ya je iga manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ku yanga ta ce kullum baƙaƙen maganganu take gama, amma yanzu na laluba tunda ni makaho ne na kama ta, na yanka ta. Manzo Allah ya ce ka kashe banza. Ƙwarai. Ƙwarai.
وفي حديث أبي برزة الأسلمي.
Ya zo a cikin hadisin Abi Barzatul Aslami.
كنت يوما جالسا عند أبي بكر الصديق.
Ina zaune wata rana a gurin Sayyidina Abubakar Siddiq.
فغضب على رجل من المسلمين.
Sai ya fusata kan wani mutum daga musulmai.
وحكى القاضي إسماعيل وغير واحد من الأئمة في هذا الحديث.
Alƙali Ismailu da waninsa daga shuwan shugabanni sun hakaito a cikin wannan hadisi.
أنه سب أبا بكر.
Sayyidina Abubakar ya dinga zagi a lokacin nan.
ورواه النسائي.
An-Nasa'i ya rawaito wannan magana.
أتيت أبا بكر وقد أغلظ برجل فرد عليه.
Sayyidina Abu ya ce na je gurin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana yi wa wani fada. To mutumin sai jefa bakan magana ga Sayyidina Abubakar.
قال.
Sai na ce
وقلت يا خليفة رسول الله دعني أضرب عنقه.
Nace Ya halifan annabi, a gaban ka wannan mutum ya jefa ma bakan magana ya zage ka, ka ƙyale nan kashe shi.
فقال إجلس فليس ذلك لأحد إلا لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Abubakar ya ce ai ba a kashe kowa in ya zagi wani. Wanda ake kashewa in ya zagi wani sai wanda ya faɗa wa shugaba bakan magana. Ke ni idan an zage ni ba kashe mutum ake ba. Ƙwarai.
قال القاري أبو محمد بن نصر.
Alƙali Abu Muhammad ɗan Nasarin ya faɗa.
ولم يخالف علي أحد.
Mutum ɗaya ma bai yi saɓani akan wannan ba.
واستدل الأئمة بهذا الحديث.
To shugabanni sai suka kafa hujja da wannan hadisi.
على قتل من أغضب النبي صلى الله عليه وسلم بكل ما أغضبه.
A bisa kashe duk wanda ya fusatar da manzan Allah da duk abin da ya fusatar da shugaba sai a kashe mutum da shi.
أو آذاه أو سبه.
Ko ya cuci shugaba ko kuma ya faɗa masa bakan magana Wannan ka'ida haka take da'iman wa abada. Ne duk mutumin da ya faɗa wa manzo Allah bakan magana sai an kashe. Daina wani kokwanto ko a daina, shine wannan hukunci abin da za a yi kenan.
ومن ذلك كتاب عمر بن عبد العزيز إلى عامله بالكوفة.
Ina daga wancan nan ka to a tsaya daga nan gurin. Allah ya ƙara annabi wasila da fadila. Ƙara annabi wasila da fadila. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alheri, saka masa da alkhairi. Allah ya ji kan magabatanmu, maƙotanmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kan Alhaji Kawo, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Dukkan waɗanda muka rasa a wannan ga abin nan man Sa'idu, shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya musu rahama baki ɗaya. Akwai mahaifin su malami, mahaifin su Malam Bashir, shi ma ya rasu, Allah ya gafarta musu. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ga mahaifin Ridwan, shi ma Allah ya gafarta masa, Allah ya musu rahama baki ɗaya, Allah ya musu rahama. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.